Maka lada, dan ya kankare maka zunubi, ka je ka shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Alama na farko, idan kika fara karatu kina gyangyaɗi, kin fara karatun Qur'ani kina hamma, hawa yana zuwa miki a ido. Abu na biyu, idan kin yi hadda, haddan baya zama. Alkur'ani baya zama a jikin mai sihiri. Zaki ta ƙoƙarin hadda har ki ta zubar da hawaye kina roƙon Allah, kin yi haddan an jima kuma ya riga da ya zube. Abu na uku, kin fi son zama ke kaɗai, ba kya son shiga cikin mutane. Kullum a cikin ƙurya, yara ku fita waje, kullum masifa, kin fi son zama ke kaɗai. Abu na huɗu, idan kuka zo wajen hira da mai gidanki, ba za ki samu gamsuwa ko kuma in ce nishaɗi na wannan al'amarin ba. Za ki ji kamar a dole dole ake yi, kamar dai wani abu dai kamar haka dai. Abu na shida, za ki ga duk lokacin da za ki bacci za ki mafarki. Mafarke kuma dabbobi, macizai, karnuka, shanaye, ko kuma kabarla, makabarta, ko kin fura sama, ko kina faɗa rami, ko kina cikin ruwa, ko kina cikin jini, ko ki ga jarirai suna kuka, ko kuma ki ganki kin mutu ana tafiya da ke. Wayannan mafarke-mafarken alama ne wanda kina da sihiri baki sani ba. Abu na bakwai, za ki ga kina yawan ciwon kai rabi, ko ɓangaren dama ko hagu, ko goshi nan ko baya. Ko kuma abu na takwas, ki ji jikinki yana karkarwa, ƙafafuwa, hannu, wani lokaci kawai hannunki yana haka yana karkarwa, ko kafanki yana karkarwa, ko ki ga kunnenki yana rawa haka. To wannan ma yana cikin alama. Abu na takwas, idan aka yi miki ba daɗi, kin fi son ki ɗau fansa a lokacin. Ɗanki zai yi miki wani laifi, kin fi son ki diddibke shi kawai ki ta zagi, ashar, ba ki da haƙuri ko kaɗan. Abu na tara, kina da yawan shakka. Anya wannan ba bibita na yake ba, anya wannan mutumin ba kashe ni yake so yayi ba, anya wannan gidan ba ko wani abun da zai cutar da ni ba, wannan abincin babu guba kuwa, yanzu na kwanta a nan wani abu ba zai sace ni ba, anya yanzu kaza, kullum kina cikin shakka. Abu na 10, kina jin wani irin murya wanda baki saba jin su ba, kuma ke kaɗai kike ji a gidan. Za ki ji kamar wani ya zo ya fura wusir, ko ya miki sallama, ko ya yi ba wanda ya ji, ke kaɗai kika ji. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwa 1000 na gaya muku wayannan. Idan akwai ɗaya daga cikin ire-iren wayannan abubuwan yana damun ki, to ki roki Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye miki. Sannan kuma akwai test da muke yi na ganewa, ki samu tazargaje, ki daka shi da garin habbatu sauda, ki karanta suratul Fatiha, ki karanta ayatul kursiyo, ki wanka da wannan ruwan. Idan ruwan nan kin bari ya bushe a jikinki, yana miki ƙaiƙayi, to akwai alaman asiri a jikinki. Wannan da shi za a gane akwai asiri ko ba asiri ba. Akwai kambin baka, akwai asiri, akwai hasad, duka suna tare. Ko ki ga kullum idonki yana ja, duk kwallin da zaki sa, duk zamzam da zaki sa, duk maganin da zaki daga, idonki ja ne, kullum idonki yana ja. Ke ba namiji ba, ke ba rago ba, amma idonki yayi ja. Akwai irin wannan. Ko ki ga in an yi miki kiso, kullum gashi yana raguwa. Alamomin suna da yawa. Idan dai akwai abin da ba ku gane ba, ku tambaya. Kada ku je wajen bokaye. Zuwa wajen boka hatsari ne. Zuwa wajen boka kafirci ne. Shi bokan da kansa Allah ya ce masa shi kafiri ne so bakwai a cikin aya ɗaya. Allah ya ce, "Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, wa ma kafara Sulaiman, walakinna shayatina kafaru, yu'allimuna an-nasa as-sihra, wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah, wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, wa labisa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamuna." Kaga a wannan ayan Allah ya ce boka kafiri ne so bakwai. Wanda ya je wajen boka ya gaskata shi, Annabi ya ce kamar ya ce wa Alkur'ani ƙarya ne. Wanda ya raka mutum wajen boka, Annabi ya ce ba shi da sallan kwana 40.
Ke ce kika raka ƙawarki wajen boka, baki da sallan kwana 40. Ko kin yi sallah, Allah ba zai amsa ba. To wani asara ne wannan? In so lokacin da mutuwa zai same ki, in so lokacin da ranki zai fita, baki sani ba.